Tunanin a unguwansa ko wata ƙawata Maryam, akwai wani kuma wani classmate ɗina Abba. To nake ga Abban nan shi zan tambaya in samu garantin labarin mutumin nan. Dan ya shiga min rai wallahi ƙawata, ba zan ɓoye miki ba, ina cikin damuwa fa.
Dan Allah.
Wallahi Allah.
To ƙawata, ki tashi man na je na raka ki.
Mu je kira ka mu tambaye Abban ko?
Eh, gaskiya ne.
Mu je mu tambaye Abban, zai iya sanin sa, shine kwanciyar hankali na. In ba haka ba akwai damuwa ƙawata.
Ni Azima kai nake waso na hakika, in ba kai ba babu wanda zan ba. Da abin da za ka yi min na masoyina, ko ya sawa in ji haushin ka ciki.
Abba, salamu alaikum. Abba, an wuni lafiya? Ya gajiya? Ya aiki?
Kwana biyu.
Lafiya lau wallahi.
Kuna nan dai.
Eh wallahi, ka san menene?
A cikin faɗa.
Ce mun aka yi, ka san wani ana ce da shi Starboy?
Ai abokina ne.
Allah.
Allah kuwa. Abokina ne, goma ɗaya da shi ma.
To ka san menene? Numban shi nake nema, ko zan iya samu?
Nan ba wayarsa?
Eh.
Ok, to wannan kawo in sa mishi.
Dama ce mun aka yi ungo kuɗai, ni ko nace zan nemi Abba, in na samu Abba na same shi, zai wuya Abba bai san
Ai da kin gane kamar kin ga Starboy ne. Bai ma jima da barin gurin nan ba gaba ɗaya.
Allah Abba.
Allah kuwa.
Amma ka san me nake so da kai?
A cikin faɗa.
Dan Allah kakka gaya mai na zo na karɓa numban shi, amana ne da kai Abba, dan Allah.
Ok, to tunda kin buƙaci haka ba matsala insha Allah.
To na gode.
Yawa, to gashi.
Godiya nake Abba.
Ba matsala.
Na gode, ya an jima.
Sai wata ran. Ba matsala, sai an jima.
Zuciya ke sasan zuciya, zuciya.
Kai Malam Awal. Ka gare me?
Awal, ka ga mu wallahi mun gajiya ne.
Kai nake ta nema wallahi.
Haba ni?
Ni wallahi. Tun jiya. Tun jiya nake ta satin ɗinka.
Allah.
Wata ringa ta ban sako in baka.
Shikenan. Shi.
Allah sani.
Ba gaisa bara. Ko wannan
Kai matsalar ka.
Gaskiya duk duniya ni na ji wallahi na kasan ma gidan kawun nan nawa na.
Wannan biki Kana can kana fa ra ra ra.
Ka kafa ta inda wallahi din na gajiya su.
Kaga wallahi mutum na kaga kana can muna wahala a can ita ma kila.
Mutumi na ina ta same ka ba dai unguwar nan ta zo ba.
A can gefen titi ne.
Duk bautar da ba ta Allah ba ce wallahi dole a sha wahala.
Ta ban saƙon baka.
Wani ta ce?
Wai sunan ta Azima, wata na gaishe da kai.
Azima.
Azima kuma.
A to ko dai ita zuciya sunanta?
Zuciya ba sun wannan.
To ko ita ce dai ta abun nan ɗinka dai kawai. Ta je ta gana Allah da girma.
Zuciya kuma wace kuma zuciya?
Sai yaya kamar nan ta yake yanayin ta yake. Ta kai ni girma.
Kai, ta tana kawai da faraci ne taka doguwa.
Wannan shine cin Wannan shine cin rabo.
Doguwa ta fi ni tsayi.
Kana neman ko sai waina tana yi da kai.
Misali tsohuwa tsohuwa ce ko kuma budurwa?
Shin kai ka san wata mai suna Azima ne?
Budurwa ce gaskiya wannan.
Kai, abokina da Wannan kallon ga sabgar da muke kuma kana wannan.
San ta ba ne ba?
Allah har ya sa ni ciki na wannan. Wallahi yanzu ya kulle gaba ɗaya.
To ni ne Ni ne muna haɗuwa da ita ko yaban kamar ta fari. Ko kun daɗe kuna haɗuwa da ita, kun daɗe kuna me wannan.
A to kai mutumi na ka ce shi yasa fa aka ce zama da madaukin kanwa ke kawo farin kai. In haka ne mutumi na.
Amma kuma yarinyar nan ka ji fa tana so ta ganna fa.
Lallai kai kasuwa.
Maganar take ta yi kuma jiji da kai ne da ban san ta ba. Ai yanayin da kace ka ce tsohuwa doguwa kuma doguwa fara.
Gaskiya dai wannan.
Ni zuciya fa wallahi gajera ce tsakani da Allah, kuma wannan nan ba kala ba doguwa ba.
Abokina, ka ga
Ko wannan zuciya ba ce Ta magana akan
Zuciyar nan dai na ganta. Ni ma na ganta tun da nake ta baro akan hanya.
Kai baka samu
Wai zuciya zuciya, ni dai ina so da gaskiya ga zuciyar nan.
Kana so ganta?
Kana so ganta?
Kana so ganta?
Ina so ganta. Ka ji ina so.
To kaga Abokina yanzu yanda za a yi.
Abokin ne magana kan zuciya.
Ni yanzu da mun zan je gida ne. Yanda za a yi. Kaga ku tashi sai ku je ku ci gaba da ciki ta. An yi so yanda aka yi
Kai dan iska ne da kai yunwa nake da kai na gaji. Kai ba na ga duk wahalar da na yi gama kai gaba ɗaya ba ta ni kake baya.
A to ba wahala ai
Allah yanda muke da kai.
Ina zaune ya taso ni.
Amma ya kamata ka nuna bacin ranka yi.
Wai
A to dama yana da
Kai fara kake yi.
Wai ya wai zuciya wai zuciya kuka zo nema ne?
Yanzu dai
Bashi da Allah ku ci gaba da abin Ci gaba da performing.
To ta hada.
To mutumin na yanda ake ciki dai.
Za ka ji labari komai.
Wato abokina, ina faɗa ma wallahi kuma muna zaune a majalisa. Abin ne da ya dama in ba kowa nake son faɗa ba. Shekaran jiya na biyu bakin titi. To sai na gangaro ta wancan line na bakin kasuwa.
Eh.
Wallahi na haɗa yarinyar nan na gaya ma Alhaji ta zuƙeƙiya.
Kai baba.
Na rantsi da Allah har da kai.
Ka kuma kai wasa fa.
Wallahi na haɗu da ita take ce mun, nake tambayar ta dan Allah ya sunanta kaza da kaza kaza da kaza. Nake ce mun sunanta Zuciya. Na tambaye ta ina ne unguwarsu, ta faɗa mun.
Na ce dan Allah ko za ta iya karɓar uzuri na na je gunta. Ta ce ba matsala. Ta bani komai ne yanda abin da ta faɗa min unguwar ta. To wallahi daga unguwar muke, wallahi bakin kasuwa. Kowa muka tambaya ya ce bai san
To kai kuma me yasa baka phone number ɗinta ba?
Ba ta da waya wai, na tambaye ta ba ta da waya.
Haka shi ne matsala.
Ta ce wai waya mu muke riƙewa.
Kamar da kuke riƙewa?
Waya mu muke riƙewa, wai su ba sa riƙe waya.
Kan kuka je kuka ɗauko wani fa aljana fa.
A'a, ba kai ya kake mutum normal in ga mutum a zaune kuma ka ce min aljana.
Allah, kai ka san To ba haka suke ba? Sai su shiga mutum sak.
Kai ma abokina gaba ɗaya kana da matsala, ya kake irin wannan?
Kai matsalar ka kenan, ga mace mai kyau sai kai idan ka rufe.
Zan dai tsaya, zan ci gaba da neman ta insha Allah, Allah ya sa na dace.
To ita wannan in mun ƙara haɗuwa da zan gaya mata.
Kawai ka ce ba shi ba ne wannan take.
To ko zan gaya mata ina kai wannan na sani ba ita take nufi ba.
Yawa, eh, ba shi gaskiya ba ni ba ne.
Shikenan, ba matsala.
Wai kuma da muka haɗu ta in je in same ta.
Ni da kawai cewa ta yi in gaishe da kai, amma ta ce za ku yi waya.
Ka bata number ta ne?
Ba gaskiya ina tunanin ban bata number ka ba.
Ka samu number ta.
Ni ta ba ta iya neman ka kawai.
In ta kira ni shikenan.
Ai shikenan. Yanzu mai labari?
Normal ne, zuwa zan je gida nan, na sha yunwa, mun ta bulayi fa neman wannan yarinya fa, wallahi ta wahalar da ni.
Ka haɗu da aiki.
An na rami.
Gaskiya ka haɗu da aiki kai ne. Ha.
Yarinya
Ha, ba ni da mace yanzu ai ba ka bani wannan kafin mun mace yanzu.
Ba ga yarinyar nan ba ne. Bari in je gida in mama ta dan sauƙi.
Mu wane irin mata?
Shikenan, sai an jima.
Shikenan. Na gode. Mana ji labarin mun haɗe.
Ko da yaushe tunanin ke zuciya.
Ɗan boko, ɗan boko.
In ɗauki Mari in kai ta birni ta yi karatun lafiya. Ka san muna da ƙarancin ma'aikatan lafiya, musamman mata a wannan karkara tamu.
Kuma kana ganin ba matsala?
Babu wata matsala. Dan na san tarbiyyar da ne ba wa Mari ba za ta min kunya ba.
Haba Auduwa. Sai ka ce wanda aka yi wa asiri? Ai wallahi da a ce Allah ya bani haihuwa da tare da ƴata zan gama su.
Bari in gaya miki, wajen buƙatar makarantar bokon ku, da jin mana aure za mu mata.
My name is Hajiya Maryam Muhammad Suleiman, and I'm the principal of this institution. I'm here to give you a welcoming speech and
Shi yasa kai na ganka a birnin tarayya Abuja. To ni din da ban yi ba, me ya gutsara?
Kin san mu Turawa ne suka koyar da mu.
Alƙur'an da suka zaka taron su.
Kai! Yi wa mutane shiru. Yanka shi. Rabu da shi, rabu da shi. Kazan nan za ta yi nawa?
Mai gida, za ta yi jaka 100.
Kana da jaka 100?
Ina da ita, amma dan Allah dan Allah zan baka, amma gaban sati ɗaya.
Ni da wannan abokin na ne mana Auduwa. Nan wai in ɗauki 'yar wajena wacce muka haifa ni da ke, wai mu kai ta birni karatun wani lafiya.
Lafiya.
Ka san yanzu limamai sun yawa, sai ka ji an halakta ma crypto, an zagi yan fim.
The new web series comprises of public enlightenment, awareness, and entertainment.
Yes, I have a question. My question is,
What's your name, please?
My name is Usman Abubakar Hussein.
Idan ka tashi bin titi, sabalan sun fito, ka kula da 'yan sandan nan.
An gama, mai gida.
Ina kwan. Da kundumi, a ji me yake cewa?
Wai ina ku.
Bawan Allah nan shi ya fara koya mana sanin menene muhimmancin ilmantar da 'ya mata.
The movie also says a lot about health-related issues such as girl child education, family health, drug abuse, and many more. Ɗan Boko, produced by Suraj Sani Sons. Ɗan Boko, directed by the proficient director.
Alhaji, ya kasuwa?
A lafiya lau, Jafar. Ya aiki?
Lafiya lau wallahi.
Ya yi, Jafar.
Ana ta Ya kasuwa?
Kace kana nan wallahi. Alhamdulillah.
Ma da
Lafiya ne ko manta ba ka? A to zo mu samu guri mana.
Samu guri mu zauna.
Zo mu samu guri.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Jiya Alhaji Abubakar ya zo zai ce wani gida.
A nan unguwarku?
Eh. Cikin sai ga yarinya wajen ka ta zo.
Watsaya. Alhaji Abubakar wanda na sani dai mai kyauta da sadakan nan
Shi fa, shi fa.
Mutumin
Sai ga yarinya wajen ka ta zo.
Eh.
Sai yake tambaya ta, wannan yar fa yar gidan waye? Yake tambaya, yar gidan Malam Hudu ce mai dan mummurutu. Shi ne yake magana, to ya za a yi? Sai mata magana haka.
Kana da nufin da ya nuna mata alamun kamar soyayya ne?
Yawwa.
Za ta shiga tsakanin
Kawai yarinyar nan abin da ya bata min rai, kawai ta waigo ta mai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azima?
Kai, la ilaha illallah, ai ban ji daɗi ba.
Wai Azima ce ta Alhaji Abubakar?
Ita Azima taka ta wajen ƴan wajen ka.
Anya Jafar, ka gane yarinyar nan ta?
Ita ce.
Yarinyar nan fa tarbiya, iya tarbiya fa yarinyar nan ina ba.
Abun ya bata min rai. Ko ni albihirin da aka mun zan samu 100.
To kana ji ko Jafar? Da Allah abin da nake so da kai.
Na'am.
Ga sako zan baka. Ka je ka samu Alhaji Abubakar ka ce mai dan Allah ya haƙuri. Ni da kaina zan tashi in je in samu yarinyar nan, za ta ci ubanta.
Ba matsala insha Allah.
Ba haka muka yi da ita ba.
Ba matsala.
Arzikin ya taho, ya tunkaro, ya taho mu. Muna cikin wannan halin tun safe nake harkar man nan, sai galan ɗayan na na siyar. Amma yanzu ga arziki ya zo ya same mu, wai ta ce wai har da murguɗawa ya bawan Allah nan baki. Da Allah ka bashi haƙuri.
Ka ji abun ba daɗi.
Ka bashi haƙuri da Allah. Zan je zan samu yarinya.
Ba komai, Allah da zai haƙura.
Da Allah ka bashi haƙuri.
Kar ka damu Kar ka damu.
Ka bashi haƙuri. Ka amma yarinyar nan.
‘Yan mata mu lura, samari ma ku lura, na ce ku yi soyayya amma ga masu son ku.
Assalamu alaikum. Kai, Mama Azima. Kai, daɗi na ki akwai ki da ƙoƙarin share-share. Akwai ki da son tsafta wallahi tallahi. Sannu. Aish Allah na. Yawwa, sannu ko? Zo zauna, zo zauna. Zauna, zauna, zauna ki ji. Zauna ki ji wani abun ban al'ajabi da na gano shi. Yanzu yanzu na a cikin garin nan. Ba na gaya miki ki zo ki zauna ki ji abun mamaki ba, abun ban haushi. Ina wannan yaron Jafar dan gidan Malam Idi?
Tabbas na gane shi.
Nan ya zo ya same ni gurin kasuwanci na. Yake karanta mini wai Alhaji Habu wanda sai wancan gidajen can, filayen can na kwatas ɗin can. Wai ya zo ya same shi, ya zo ya same ni yana son yarinyar nan Azima. Ya je ya same ta fa. Wai yarinyar nan ta iya bula mai ƙasa ido, ta nuna ita bata ma san zancen ba. Kwata-kwata ba ta son shi. Yanzu kina ganin yarinyar nan abun da take za mu sa mata ido mu ƙyale ta ci gaba da wannan abu?
A'a.
Ta fi so ta je ta dinga kulle yaran nan yan ƙarya wanda yau a sa wando iya nan, gobe a sa a yau.
Gaskiya ba zai yi.
Saboda Allah wannan rayuwa za ta yi wa haka?
Ba zai yiwu ba.
To ki jaddada mata.
Zan gaya mata.
Yawwa, yarinyar nan ga arziki yana bin mu amma tana gudun shi saboda Allah da Annabi.
Ba zai fa taɓa yiwuwa ba mai gida, a kira wuta.
Na san ke ce dai abokin shawararta. Yanzu tana ina?
Tana nan wallahi, yanzu nan ƙawarta ta zo ta ɗebe ta.
Kin ji irin ta ko? Kin ji irin ta ko?
Ai haka ta fi so wallahi.
Kin ji irin ta ko? Daga wannan ta zo ta kwashe ta, sai wannan ta zo ta kwashe ta su tafi. Ta fi so su dinga wannan yawon banza. Ba zan taɓa yarda da wannan tsarin ba.
Salamu alaikum.
Ko ba na nan Amu alaikum.
Amin wa alaikum salam. An dawo umma. Azima kina da yawo wallahi.
Umma, ai haƙuri, waya na an so gun caji.
Ke kenan dai kullum ki ce waya kika an so ko kin je kai caji. Za mu fara samun saɓani da ke kwanan nan. Kin ji na gaya miki. Haba. Yarinya ki zauna sai ka ce baki da mai faɗa miki. Yarinyar nan fa ta fara tunzura ni fa. Ta fara tunzura ni yarinyar nan fa. Kirawo min ita.
Azima.
Kirawo min ita.
Azima.
Na'am umma.
Zauna nan. Dawo nan nace, dawo nan ki zauna. Daga ina kuke?
Mun je karɓo waya ne abba.
Kun je karɓo waya?
Gun mai caji ba mun je ma ba na yi da muka ɗan jira.
To abin da nake so da ke Azima. Yaron nan Jafar ya zo ya same ni da labarin cewar sun je da shi da Alhaji Habu, yana miki magana, kun zo wuce ya yi miki magana, kika mai tsaki, kika musguɗa mai baki. Yanzu irin tarbiyyar da na baki kenan Azima? Irin tarbiyyar da na baki kenan Azima a garin nan? Ana cewa 'ya'yan gidana 'ya'ya ne na mutunci, shi ma abin da ya hango kenan ya taya. Amma Azima, abin da kika je kika ba Allah nan kenan. Sabi ki ji min wannan magana fa.
Ai Azima, irin mai kuɗi irin wannan Azima.
To saboda Allah fa.
Ba za ki mai magana ba.
Saboda Allah fa.
Haba Azima.
To kar in ji kan gani.
Na je na ce wa Jafar ya bashi haƙuri, da Allah ya haƙuri, duk abin da ya wuce. Na ce ya turo shi ya zo, kuma kan in ji in gani ya zo ki ce kin mai wani wulakanci.
To Abba, kai wa ya gaya ma na mai tsaki?
Shi Jafar shi ya gaya mini. Shi ya gaya mini ya tsayar da ku kin mai tsaki kin wuce wai. Don haka yanzu na ce mai ya turo shi ya dawo. Na ce masa ya je ya gaya mai ya bashi haƙuri ya dawo. Ba za ki zo ki kama wannan sabgar da ni ba. Ji na gaya miki. Na gaya wa Jafar, na ce ya je ya gaya masa ya zo ya dawo ya bashi haƙuri akan abin da kika mishi.
Abba, ni fa ba na son shi, ni fa akwai wanda nake so, Abba.
Wanda kike so ɗin banza, tashi ki bani. Ki ji wani yarinya ba.
A'a, mai gida, a'a, mai gida, kawo.
Kin ji fa yarinyar nan za ta ja mana asara a cikin garin nan. Duk cikin talaucin nan da muke, na ga kwanaki nan kika zo kika min magana kuɗin makarantar nan. Yanzu yarinyar nan ta amince da wannan bawan Allah, ba mun haye ba. Amma wai har yarinyar nan ta zo tana wai ita ba ta sanya, akwai wanda take so. Ta fi so ta je ta dinga kula wa yaran masu sassaɓa wando ƙasa, ko kaga ayi mugun aski, ba su da ko sisi a ciki, saboda Allah da Annabi. Ki same ta, to ki same ta din. Ni dai ba zan yarda da wannan tsarin ba. Da wuce ni ba. Wannan arzikin da ya tunkaro ni, gahi nan gadan gadan ya taho. Ta ce za ta mu asara.
Kai ki san halin iyaye ko? Sai a bi su yacce suke so, ko ba haka ba? Da Allah ki yi haƙuri, in kina yi wallahi raina baya so.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu da zuwa, mama.
Yawwa. Zulaihat. Da Allah ɗan tashi, za mu yi magana da Azima. Kin je ki ce ina gaida mamanki. Ishiru 'yar auta. Wane ne na ji kike cewa kina son shi?
Umma, na manta ban gaya miki ba, tsoron Abba nake, kar ki gaya Abba nake gaya miki. Ina ranar da kika aike ni cefane kasuwa. Mun haɗu da wani a daidaita, ni shi nake so, Abba.
A ina yake?
Umma, can unguwar yake.
Kin san shi? Kin san shi?
Ban san gidansu ba.
To kina san shi?
Ina son shi sosai, Umma.
To ƙyale ni da abin. Yanzu abin da nake so da ke. Wannan magana da babanki ke magana a kai. Ki bi umarnin babanki don a zauna lafiya. Wannan Alhaji Habu da ake magana a kan shi mai kuɗi ne. Kin ga halin da muke ciki a cikin gidan nan. Kin ga abincin rana ma wataran ba ma dafa ɗora a gidan nan. Shi kuma Alhaji Habun nan mutum ne mai kyauta. Shi yasa babanki yake son ki so shi.
To Umma, zan bi umarnin Abba. Zan bi umarninsa, amma ni Umma ba na son mutumin nan, akwai wanda nake so wallahi.
Dan shawo kan shi. Allah miki albarka.
Amin, Umma.
Kin dawo?
Na dawo. Wato mai gida, wanda ta ce tana son shi ɗan nan unguwar ne.
To ina ruwana da ɗan nan unguwar? Ina ruwana da shi? Kin ji irin ta ko? Na gaya miki, yarinyar nan shiriri ta take so ta jefa mu a cikin ta. Kira min yarinyar nan ke. Ba za ta zo ta dinga rena mana hankali a gidan nan ba. Kira min ita.
Azima! Azima!
Na'am, Umma.
Ha kawai.
Umma, gani.
Zo nan.
Ke.
Na'am, Abba.
Umman ki ta zo ta same ni yanzu, ta gaya min cewa wai wani yaro kike so. Kuma ta ce a nan unguwar yake. To dan gidan waye shi?
Abba, ban san ɗan gidan waye ba ne. Amma na san sunan shi, na je na tambaya an gayan sunan shi.
To ya sunan shi?
Starboy.
Kaji irin shiriri ta ko? Kin ji irin abin da nake gaya miki ko? Kin ji wani suna fa da take faɗa ko yanzu fa? To kin ji abin da nake gaya miki ko? Kin ji abin da nake gaya miki ko? To amma yanzu abin da nake so da ke, Azima. Shi wannan Alhaji Habu da nake miki magana akan shi, mutum ne mai dukiya, mai arziki, mai hannun kyauta. Idan ya zo, ki yi haƙuri ki zauna da shi, magana ta fatar baki dai. Kin ga fa halin da muke ciki a cikin gidan nan fa, Azima. Abin da za ki duba ki gano.
Dai Azima, da ya muke ce da nake ce da gidan nan. Ya sana'an nan ta bumburutu da muke yi, sai mu tafi tun safe muna bin layi, a ƙarshe in muka zo rabin lita 180. Haba Azima, abin da nake nuna miki akan wannan mutumin Azima, mutumin nan mutumin ne mai kyauta. A can waje ma baka san shi ba, bai san ka ba, ya ɗauka ya baka. To ballantana mu da Allah ya haɗa mu da shi, ya zo ya haɗa mu da shi, ya ga iri a gidana ya ce yana so, to ina ga iyaka wannan? Saboda Allah Azima. Yawwa Azima, yawwa, ko ke fa? Shi fa yaron nan da kike soyayya da shi, ba fa so nake in raba ki da shi ba. Ba so nake in raba ki da shi ba. Ki ci gaba da soyayya da shi. Ba wata matsala ba ce. Kin gani?
To Abba.
Yawwa.
Na gode.
Allah miki albarka.
Amin, amin, Abba.
Allah miki albarka.
Amin, amin.
Haba ko ke fa, inda kina bin umarni irin wannan, ai ba za mu ta samu matsala da ke ba Azima. Amma fa na ji daɗin amincewa da yarinyar nan ta. Yanzu in yarinyar nan ta ba da haɗin kan nan, ai mun riga mun warke.
Ai shi na gani.
Kin gani? Na ji an yi kiran sallah, bari in je in yi alwala ta masallaci. Yawwa.
Sai an dawo.
Yawwa, sai na dawo.
Zuciya, kin sacen zuciya. Zuciya, kin sacen zuciya.
Ana rana sosai wallahi. Ah, malam, salamu alaikum. Ai gun ka na zo dama malam. Malam. Na wuni, an wuni lafiya, ya gida?
Ya lamura?
Alhamdulillah.
Ina fatan dai lafiya.
Wallahi malam da sauƙi dai.
Allah kawo mana sauƙi.
Amin ya Allah. Wallahi malam, wata ƴar buƙata ce nake tattare da ita. Nan na samu labarin a cikin gidanmu, na ji suna an zo gurin ka neman taimako ana dacewa insha Allah.
Gaskiya ne.
Wato shine na zo malam. Malam, wato yau sati 2 kenan da ya wuce. Wata yarinya ce na haɗu da ita malam. To ranar da na haɗu da yarinya kawai na ji ta shige mun zuciya, ta shige mun rai. Ta shiga zuciyata. Na je na samu yarinyar nan kuma Allah ya taimaka ya bani sa'a ya bani nasara ta karɓi soyayya ta a lokacin. Har ta nuna min unguwarsu, ta ce na zo na tambaya za a nuna min gidansu. Wato malam, ni da yarinyar nan sunanta Zuciya malam. Duk unguwar kowa na je na tambaya sai ce bai san Zuciya ba. Kowa na tambaya ya ce bai san Zuciya ba. Yau sati 2 kenan ina ta faman wahalar neman. Kuma wallahi kullum na kwanta malam, zama jim kaɗan sai tunani. Kullum tunaninta nake, kullum tunaninta nake. Na rasa mafita malam, shine nake neman a taimaka min dan Allah malam samun ga yarinyar nan. In san gidan iyayenta. In ba haka ba malam, bana tunanin zan iya rayuwa wallahi. Ta shiganta ta ce ba ta so na ma ni hankali na ya kwanta.
An ce matan tsayin daka. Za mu hana idon mu bacci. Domin mu ga buƙatar ka ta biya yadda bai izinin Allah.
Na gode malam, Allah ya saka da alheri.
Amma gaskiya abin sadaka ka mai kauri ne. Kana da dama.
To malam, in dai ba zai gagara ba insha Allah ai za a san yanda za a yi. Me abin sadaka malam?
Ni fa ina maka kallon sani ma.
Eh to za
Kai ba dan gidan malam Kalla ba ne?
Yawwa, ni ne malam.
Haba. Ai na ga kamar tsaga kara.
Wallahi ni ne malam.
To tunda abin ya biyo da gida. Abin ya haɗo da gida. Sai ka je ka lalubo 15,000. Saboda gaskiya aiki irin wannan har 50,000 ina.
Malam, 15,000. Sai malam, ai ni da nan ni da ke mata ne suka yi min labarin ka da abun sadaka ma 500 na an so wallahi a goma ba.
To kai in gunda abin kai ka haɗa ka da ta mace. Ba fa addu'a bace za a ruwa ba ka sha. Turare ne za a baka da muhimmanci domin ka mallaki yarinyar nan. Kuma in Allah Ubangiji Allah ya sa Allah ya ba mu sa ka mallaki turaren nan. To duk inda nan ta shiga sai mun gano ta. Kuma alfama da burku an kawo yarinyar nan.
Shikenan malam, yanzu malam ba wani sauƙi da za a yi mu in je in bubbuga in kawo.
A san yanda za a yi, tunda ni gaskiya in dai ba yarinyar nan ba wani samu sukuni ba.
Ka san ita harka irin wannan ta taimako kuma ta maganin gargajiya da roƙon Allah tana buƙatar sadaka. In ban da haka ma, tunda ka gaya mun kai ɗan gidan Malam Kalle ne, kyauta ma sai a yi ma. Inda abin ya biyo da gida, ka je ka kawo 10,000.
10,000, malam?
Eh, amma magana kenan. Ko ɗan ciki na zan wannan aikin ta yaban 10,000.
To shikenan malam, insha Allah zan je a bubbuga a wannan. Na gode malam. Na gode.
Yanzu kamar yaushe zaka dawo in san da zuwanka?
An jima ma zan dawo. Ai ni malam na faɗa ma zama ne kawai tunanin yarinyar nan nake ya hana sukuni abinci wallahi malam yau kwata kwata wallahi komai ban ci ba.
An jima kamar ƙarfe
Rantsuwa ta ɗan musulmi, wallahi yau ban ci abinci ba.
Kamar ƙarfe nawa an jima?
Kamar ƙarfe 6 ma haka malam, insha Allah zan dawo.
6 ta yi.
Ok, lokacin baka gida.
Saboda gaskiya ina da lokaci.
To ƙarfe
Idan zai yi ƙarfe 2 dot.
Ƙarfe 2?
Yawwa.
To shikenan malam, zan yi ƙoƙari insha Allah zan dawo. Insha Allah duk ma yanda ake ciki zaka ji.
Yawwa, aje ayi ƙoƙari.
Insha Allah. Na gode malam. Allah ya saka da Za a yi ƙoƙari.
Allah ya taimaka. Ka gaida mai gidan. Ka gaishe shi.
Ko da yaushe tunanin ke zuciya.
Farin sani.
In ba ke ba ni zan faɗa rijiya.
Huta lafiya.
Ki taimaka mani a ga zamani.
Na sake ki. Ki ba mai gida ko gidan ubanki ne.
Laifin me ne maka da za ka yi min wannan yankan ƙaunan?
Ba so kike yi in mutu ki ci gado na ba. To ki fitar.
Uku Sau Uku daga kamfanin Amfara Multimedia.
Baka san irin matan da zaka ci karo da su ba.
Me yasa zaka fifita kuɗi fiye da soyayyar mu, Faisal?
Amma dai kin san in na kama ki ba zan miki da sauƙi ba ko?
Ka san ni ma dai in na kama ka ba za ka ji da daɗi ba ko?
Haka kika ce?
So nake ka aure ni a kwana 3, sannan kuma ka yi min saki 3. Zan baka miliyan 3.
Ga miliyan 6. Idan ka aure ta, ba za ka sake ta ba, har sai na umarce ka.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko minti 3 ba zan ƙara ba, ballantana wani kwana 3.
Kai watsi da tayin da taima.
Ta riƙa shi ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Tana so a yi yadda take so, duk da yadda take son ba abin da ake so ba ne. Uku Sau Uku.
Duk wanda aka samu yana da ɓarɓashin hannu a cikin wannan aika-aikar, wallahi sai ya haɗu da fushina.
Ya kamata a yi bincike.
To komai zai iya faruwa.
Su ne suke bibiyar yarka kuma za su kashe ta. Wai ni ne ‘yata ta yi musu ne suke neman su halaka ta? Sai mun tabbatar da cewa mutanen nan an kau da su, a yi duk yadda za a yi. Me yasa baki ƙoƙarin sanar da jami'an tsaro hukuma?
Saboda lokacin ba a zo gabar da nake so a zo ba.
Kin ga na fara zargin ki.
Sagegeduwa da gwajin kwanji game da karabkiyar nuna isa su ne suka tare suka yi wa wannan tafiyar ɗaurin dema. Uku Sau Uku.
Wai ɗan Aminu, ka sa abin da nake tunani?
Sai ka faɗa.
Kaga damunan nan ta bana? Ruwa fa za ta yi. Saboda tun kwanaki muke tunanin damunan nan bata sauka ba, amma kuma yanzu ga gidaje kawai haɗuwa suke yi.
Gaskiya ne.
Insha Allahu bana damunan nan da wuri za ta sauka.
To Allah ya sa.
Shi yasa bana fa na yi noma. A goga.
Wacin da kuma
Wallahi wallahi Allah.
Ku biyu.
Sai harkokin Wannan yayin nan, wannan yayin nan.
Ai yau majalisar ba. Kaɗai a majalisar
Da zama Sha'ibu ya wuce ta nan. Mun ce ya zo ya zauna, wai yana da uzuri.
Uzuri kuma?
Na ce to uzuri mu zan zaman banza muke, ashe mu duk dan zaman majalisa dan banza aka
Su ka san mutane inda za su gan ku a majalisa kun zauna kuna fira, ko a ce muku munafukai ko ƴan sa ido, ko a ce muku marasa aikin yi.
A ba zai
Haka mutane suka ɗauka ko su a rayuwarsu yanzu.
Ba ma sata kaza kowa, ba ma ɗaukar kayan kowa, amma mun zauna majalisa he mi laifi.
Yawwa.
A zaman majalisa daram.
Ya labari?
Waya dan Aminu, wallahi godiya.
Ba wani labari. Na gaji da wannan zaman.
Taki ma already ni na tamu taki na aji.
Ka san taki?
Wallahi na A to
Ko ne ƴan siyasa ne suka baka?
Assalamu alaikum.
Taron bonu.
A abokina, barka da yanzu. Majalisa ta haɗu.
Wallahi tallahi.
Ai haka ake so.
Wai wannan wanka kuma na ina ko mutumin? Wai na ganka a fusace gaba ɗaya. Wai wannan wanka to na
Kuma ga wanka iya wanka ba. Bari ai abokina, oyo Allah na kai din na gaji.
Ya ganka a fusace ne?
Ai na gaya ma ba labarin yarinyar nan ba.
Labari. Ba wai zuciya kake nufi?
Kai ka sani ba sai na gaya ma ba kuma kana abin nan. Yanzu daga gun malam nake. Na je gurin shi ya ce mun zai bani magani.
Magani kuma?
Zai ban turare, zan turara insha Allah za ta bayyana, zan ganta insha Allah.
Wai kai yanzu akan mace kai har gurin malami kake zuwa?
Akan mace.
Kana kallo da kai fa mun je da kai fa, kana kallo muka je neman yarinyar nan, muka dawo muka same ka, yini mu zubur muka yi muna neman ta. Kwana na sati na biyu wallahi ina neman ta har yau.
To kai ne an baka shawara.
Ban je an samu hannu ba. Haba babban yaya, ka ji wannan lamarin dan Allah.
Na baka shawara. Na baka shawara ka rabu da yarinyar nan. Ga ƴar arziki can, yarinya fitacciya mai kyau fara, amma kai gaba ɗaya ka rikice akan wannan zuciyar. Kai ban san da wace zuciyar nan ba.
Gaskiya ni ma dai ban taba jin sunan wata ya mai suna zuci, kai sunan nan ma ban taba jin sa ba. Ana kiran
Wataƙila ma aljana ce ma dai na ce mata. Wataƙila ma aljana ce.
Subhanallah. Gaskiya mutum suna ce mata aljana.
Shi da yake batun soyayya ka ce aljana, dan adam ya isa yi magana da soyayya da aljana?
Kai ka taɓa jin sunan mutum Kai a tunanin ka taɓa jin sunan mutum fa aljana zuciya?
Gaskiya aboki ban taɓa ji ba mai suna zuciya, amma akwai wani abu guda ɗaya, ta iya yiwuwa sunan rana ne. Wataƙila tana da sunanta na ragonta a gefe, wannan kawai suna ne na abotan kawaye.
Kai ma ka ɗaure mai gindi kenan.
Wallahi
Ka ɗaure mai
Ku ba kwa son gaskiya ne.
Ni abin da nake so kawai soyayya ta kullu.
Kawai dai ba gaskiya bace, kai dai kawai ka rikice akan yarinya kawai.
Shikenan, to ni dai yanzu abin da nake so babban yaya, dan Allah, na je ya ce min kuɗin maganin nan 10,000 nan kawo inda ina so a bani turaren nan.
Amma gaskiya
To na je cikin gida na samu mama, na ce ko zan samu kuɗi a gunta, ta ce min gaskiya wallahi yanzu ba zan samu kuɗi ba.
A gaskiya in dai shine mafita.
Shine na zo gurin abokai na manya manya, ko za ku dan taimaka min da gudunmawa, sai in koma gurin maman in san yadda zan yi, ko akuyar kakashi in kama in siyar, sai in haɗa kuɗin.
Bara dai in gyara zama yanzu
Ka san tsakani da Allah ina bayan ka, in dai shine mafita batun aure.
Kana bayan sa?
Ko nawa ne, ko nawa ne wallahi ai.
Hawa.
Saboda aure sunna ne fa. Mu ma nan ƙoƙarin da muke kurkudawa kenan.
Kana da zuga shi kawai shiga daga ciki dai, kana zuga shi kawai.
Gaskiya baba ka zo akan gaba.
Kana zai zuga shi kawai.
To ni Fitowa ta ni na ba da kuɗin cefane.
Na zo amma ni gaskiya bana bayan wannan.
Ko asi ban tashi da shi ba. Tunda na ba da kuɗin cefane fitowa ta.
Wai taimakon ma immediately ake neman shi kenan, yanzu yanzu ake neman taimakon ba?
Ai yanzu yanzu ake, Malam Ali.
To ai ba wani abu, ba wani matsala.
To shi Sai ka bashi.
Inda harka ce ta abota. Kuma gashi harka ce ta very close.
Sai ka ni dai ba abin da zai samu gona, amma ka bashi. Sai ka bashi kai, tunda kaga kai zaka iya.
Abokina dama ni na gaba ɗaya ba su.
Kai ma kana so ka taya shi wannan wahalar da yake.
Ni na so a ce tare da kai muka je, ka ganta ido da ido.
Oh, ba wallahi an ce ta
Wallahi kai kanka ba ka
Tun yaushe kake takura mu muje muje?
soyayya ce. Shi ya riga ya kamu a
So na san wahala zaka ban a banza a ofi kawai, ba wani abu ba.
Gaskiya fi sabilillah taimako yana da daɗi. Yadda ya nemi taimakon nan, ba wani ba ko wani bako ne ya zo daga wani gari, yana da kyau a ce mun taimaka masa, barantana muna tare, abokin mu, unguwar mu, garin mu, kuma duk faɗi tashi tare muke yi.
Dan an bashi ba wata matsala ba ce.
Wallahi ya ce harka aure ce.
Allah babban yaya, in dai ba zai bayar ba kawai ka ƙyale shi. Tun da zai ke ta Babban abokina ne, amma kuma
Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Duk wanda zai yi aikin alkhairi ku taimake shi ayi alkhairin, kada ku taimake keniya wurin sabawa Allah. Kuma wallahu fi al abdi ma damul abdu fi auna akhihi. Wallahi Allah yana taimakon dan uwa musulmi matuƙar zai taimaki dan uwansa. Shi haka Allah yake. Dan haka kada wani ma abun nan, wannan jikinmu ne zamewa kawai.
Kaga ba kashe mun jiki.
Wallahi ba wani abu, kada mu yawa.
Ba wani abu kawai.
Mu ba mu san irin ranar da zai zo ya mana kwai, mu ma muna tare wallahi. Ni ma ba ƙarfin a jikina, sai dai ko kafin ai completing dai ka dan riƙe wannan koga.
Wai 1000 zaka bashi?
A to ba wani ya wallahi.
Allah ya saka da Babban yaya, Allah
Da Allah sa a shirye nake ma, aiki lan ma he abu goma ma he a
Ni da akwai 500 a gona, amma gaskiya na ga budget ɗinta.
A gaskiya ka burge Wallahi ka burge.
Ka sani? Ɗauki 300 kawo 200. Ɗauki 300 kawo 200.
Allah ya saka da alheri.
Ni dai dama na gaya muku kafin na fito na yi cefane a gida, amma ba zan rasa abin da zan bashi ba, ina da ragowar
Dan gaskiya wani zaka ita
Ina ganka da kayan miya tabbas. Amma wannan shine alheri fa, shine zaman taron fa.
Ga wannan ka rage. Yawa.
Yawa.
Allah ya saka da
Ba sun kai 200 ban ma kawai 200 sun kai.
A haba.
A ba ni ya zan ban mai.
A'a.
A ba zan ban mai ba gaskiya.
Gaskiya ba ka da dama.
Gaskiya kai.
Ai wannan da kake gani.
Ka yi wa kuɗi mugun
Gaskiya kawo su. Haba, shi da ake neman wajen 10,000.
Kai wannan.
A da Allah kawo su, haba abokina. Kawo su dan Allah.
Yanzu ba ga 1,500.
Ai tunda na ba 300 nan ma kawai gode Allah. Da ba dan ma ya ja mun hadisin na ya kashe jiki ba, ko sisi ba zai samu gaskiya.
To shi ma Allah sa musu albarka. Allah sa musu albarka.
Yanzu ba ga 1,500 ba babban yaya.
Allah ka bayar ma.
Je ya haƙuri da wannan kawai.
Yanzu zan je gida gurin mama, zan tambaye ta, in ta bani zan kama akuyar gogo in siyar in hahaɗa.
Allah ya sa musu albarka.
Alhamdulillah ma kaga shi kenan ma.
In na siyar sai in hahaɗa.
Kudin kulma matsala a murƙushe ta. Wallahi ya fi duk lokacin da matsala ta so a haɗa danne ta kawai.
Gaskiya kai da baka da asara gaskiya inda akan mata.
Allah ya bada
Na gode wallahi, ba zan taɓa mantawa.
Kada ka damu, kada ka damu.
Babban yaya, ba zan taɓa mantawa da kai.
Au, mu din goma.
Hidimar duniya ai kai ma haka. Ai duk abokina ni ko baka yi ko baka yi ba wallahi ba zan yarda.
Ai duk ba za mu manta
Na ta ba gode mun ba. Da 300 nan ba sai ka bani a bata ma.
Ko baka yi ba ni ba
Sai ba haka ba, ka riga ka bashi kuma ya zai ka karɓa.
Na gode. Na shi kadai kuɗi wa gode shi kadai kawai.
Bayawa bayawa.
Zan je yanzu gurin goggo.
Wallahi
Zan samu ta bani akuyar ta gogo zan siyar da ita. Sai in haɗa in je in samu malamin.
Gaskiya a kaɗar da ita. A kaɗar da ita gaskiya.
Yarinya arziki can ta je ta nashi akan wata wata zuciya ko ruhi take.
Wai ka san yarinyar da yake Ni ko wallahi ban san yarinyar nan da yake tana ba.
To ta kila ma
Wai ta zo ta same tana nema na, ni ban san ta ba, wani complaint ba ita bace.
Wallahi yarinyar nan ko kai sai ka rikice akan ta.
Wai babba ce fa.
Ko kai sai ka rikice akan ta.
Abinda zuciya take so a bata kawai. Abinda zuciya shi
Da ita wannan fa tun da ya ita so ɗaya har yanzu bai sake ganta ba tun da ranar
Dan Dan Allah abokina ka ƙyale.
Abokina to ya Allah ne.
A dai murƙushe wannan matsala.
Ba matsala. Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a.
Wannan yawa dama wannan matsayin farko.
Yawa, to nagode fa.
Ba damuwa.
Bari in je.
Sai ka fito.
Sai ta haɗa.
Allah ya ba da sa'a.
Nagode. Bari in koma ta gidan.
Muna nan za mu ɗan ɗeba hantsi zuwa.
Ko da yaushe tunanin ke zuciya, in ba ke ba ni zan faɗa rijiya. Ki taimaka mani.
Azima, ke nake waso na hakika, in ba ke ba babu wacce zan ba ƙauna. Azima, masoyin ki na kira, kin bani dama to bani miki hantara, na sami girma sanyi a raina kankara.
Da Allah kai ɗan nan unguwar ne. Da Allah shiga nan gidan, nan ne gidan sa Azima ko?